Gaskiyan al'amari, sau tarin yawa abin da ake ja mana kunne akai shine neman ilimi. Jahilci ya fi hauka ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahilin mayyitun walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. To gaskiyan al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa ma'aurata yanda za su zaɓi mijin aure da mace da namiji. Ya ce mana idan namiji ya zo neman yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku bincike addini, sai ku bincike ɗabi'unsa. Kaga ba a ce kawai addini kawai ba, duk da ɗabi'u za a bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ba ku yi ɗabi'u ba aure akan wannan rukunai guda biyu, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Sannan aka sake cewa mace ana aurenta don abubuwa guda huɗu: ana aurenta don kyauta, don dukiyarta, don kuma nasabarta, watan danginta, ana aurenta kuma don addininta. Sai sake jan kunne game da auren ma'abociya addini. To ka gani, wannan yana nuna mana cewa mai addini yana daga cikin wanda yake da hankali, wanda ya san me yake yi. So tarin yawa matsalolin da ake samu shine idan har mata ba ta da ilimin zamantakewa, watan bata san me rayuwa ba, shi ma namijin bai san rayuwa ba, sai a ji kawai ana ɗaukan al'ada ne ana sawa. Duk da mun san al'adan Hausa Fulani akwai al'adu masu kyau wanda suke ba mutum daraja da kima da martaba. Akwai tunda iyayenmu sun zauna, yawanci za a samu ba ma ilimin ne da su ba, amma sun zamantakewa kan al'ada mai kyau kuma sun zauna lafiya. So gaskiyan al'amari, idan har akwai ilimi a ciki, ana zama lafiya tsakanin ma'aurata. To matsalolin da ake samu shine na farko idan babu ilimi, na biyu idan mutum ya ɗauki munanan ɗabi'u na al'ada ya superseding ɗansa, sa'annan idan na uku kuma shine rashin darajan sanin darajan kima mutum da martabarsa. Misali, kamar idan mutum ya ɗauki zamantakewa na jahiliya, lokacin da ba a san mace da daraja da kima ba, lokacin da mace ba ta gado, lokacin kuma a zamanin jahiliya ba ta zaɓen mijin aure, ba ta da ilimi ta nema yanci, ta nema ilimin addini, sa'annan ba ta da hair dai kawai a cikin wannan. To wasu har yanzu suna wannan category ne. So ka gani, ilimi yana cikin abin da yake wannan. Sa'annan yana haifar da masifa. In aka zo aka samu rashin fahimtar juna a cikin su, yana haifar da abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki ne wargaza tarbiyyar yara, domin ƙarshe auren zai zo ya lalace, tarbiyyar yara a zo ana ta fama. Misali, yanzu mu duba inda muke fama yanzu. Ka duba, yaro ne dan shekara 15 ce yana kidnapping. A ce dan shekara 12 yayi fyaɗe. Yawanci in ka bincike sai ka samu iyayensu ma ba sa gidan, ba sa gidan, an wulaƙanta tarbiyyar, an lalata tarbiyyar. So ka gani, idan ana fahimtar juna, ana ba wa matan ita ma ta faɗi ra'ayinta, yana laifi, tana laifi, a cewa juna su yi haƙuri, an kuma zauna akan haƙurin da Allah ya ce innamal yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Lalle Allah yana ba masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa. To in aka yi haƙuri sai a zauna, tunda dukkan mu tara ne, da mazan da matan duka tara ne. In an ciza sai a busa, cikin ikon Allah sai a zauna lafiya, mu tarbiyyar yaran mu lafiya, kuma zamantakewa ta yi zama mai karko. Kamar yadda na faɗa ɗazu, na yi magana ne akan maganan jahilci. To gaskiyan al'amari, abin da yawanci maza suke ba wa mata laifi, mace tana da wani irin baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya mata. Idan a matsayin mu na musulmai mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka ba mace daraja uku aka ba ɗa namiji ɗaya. Kuma dukkan mun yarda da ilimin addini da ilimin zamani, mun yarda cewa ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya akwai ɗan daɗi kaɗan, amma mafi daɗin duniya shine wanda Allah ya bashi mata ta ƙwarai, domin duk wani hidima na tarbiyya, na waye, na tarbiyya, na tsayuwan al'umma, na tsayuwan matasa, yana dangane ne da hidima na ya mace. Idan har aka yi kuskure wajen zaɓen ya mace, gaskiyan al'amari ana samun matsala.
He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad.